Hafiz TV, unique every day.
تنحى يا حزن واهجر فؤادك.
Ma Allah madaukacin sarki godiya a wannan lokaci, lokaci mai albarka da irin ni'iman da Allah ya yi muna. Muna da manya-manyan 'yan siyasa da suke tsakaninmu nan, sun zo ne domin saboda soyayya. Sa'an nan kuma ga sarakuna. In aka gama, aka zauna ciki tukuna a yi acknowledgement nan da kanshi. So we have Honorable Alhassan Suhuyini, who is the Road and Highways Minister, Deputy, sorry, Deputy Road and Highways Minister, and then the host himself, who is the MP of Adenta, is also here. Yes, the host MP. That's what I'm saying. So the Imam of the mosque, Honorable Tampuli, where is he, please? Where is he? Where is he, please? Yes, come closer, come closer. To alhamdulillah, Honorable Alhassan Suhuyini has come to represent. Yanzu abin da ke ciki ne, alhamdulillah, kamar yadda muka faɗi muku, the program itself nan will kick start in the mosque when we are done. This is part of the program. Yanzu abin da ke ciki ne, insha Allah, our MP wanda yake na Adenta yana tsakanin mu nan, ga Honorable Tampuli kuma na nan, sa'an nan Deputy Road and Highways Minister kuma Alhassan Suhuyini shi ma yana nan tare da babban imamin mu wanda yake shine the Imam of the Central Mosque na Community 8 Transformer. Alhamdulillah, za su cut, za su yanka wannan. In mun kare, za a buɗe gaba ɗaya no a shiga gabani aka. Insha Allah, imam, dole imam ya yi addu'a tare da manyan mu na MPs mu su zo sai nan, ga babban malamin mu kuma insha Allah a zo nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. بسم الله ما شاء الله تبارك الله.
To jama'a, Allahu akbar, a kabbara. Allahu akbar. Allahu akbar. Okay, now with the help of the two MPs, the host is here. Honorable, ka zo gaba. Ka zo gaba, then a zo a tanye shi. You will have to assist him. Imam. Okay, yes. So, yes, yes. To jama'a, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar walillahi alhamd. To a bude, a bude. Masha Allah. Masha Allah, alhamdulillah, a bude kan hankali. Masha Allah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah wanga rana mai albarka da irin ni'iman da Allah ya yi muna, insha Allah. Don shi, insha Allah, shigo. Za mu fara program domin yau rana ne wanda yake ba lokaci domin saboda watan da muke ciki. To, masha Allah, ni da nake magana da ku sunana Nazif Abdulrakib. Dan wana diyana kanina kuma wanda ke zai tanye ni sunan shi Yusuf Abdulrazak. Ba da bata lokaci ba, wanda zai yi muna opening prayer, the one who is going to do the opening prayer for us, mai suna Imam Umar Hussein, shine wanda zai bude muna wannan farfadiya mai albarka da addu'a mai albarka, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jama'a musulmai, gabanin addu'an zan roke ku da harshe guda daya, saboda ya zama na magani a wannan masallacin. Ubangijin Allah da ya mana baiwa wannan masallacin na bukata abu daya, haɗin kai awwal. Kamar yadda muka ga Allah ya ba mu liman, sauran mu taya shi da riko. Yadda za a yi maintenance na masallacin shi ne mafi, yadda za a kiyaye sabtansa ya zauna haka, mu yi amfani, mai masallaci ya yi amfani, ‘ya'yanmu su yi amfani, shi ya saura. Ina so wanda duka Allah ya ba shi iko, ku kafa gagarumin wato abin ga jama'a wanda za su dauki nauyin gyara masallacin daga yau har zuwa ran da Allah zai dauki rayuwarmu. Allah ya taimaka mana. Shi mai masallacin wanda ya wannan ɗawainiyan, Allah ba shi lada. Allah saka mai da alhairi. Allah sa albarka cikin rayuwansa, ya sa albarka cikin ‘ya'yansa. Wannan na kara mana wani wa'azi ne musamman, kowa ya tambayi kansa, in ji Annabi Muhammadu: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. Alkayisu, mai hankali, wanda ya san cewa shi bawa ne, an halicce shi ne, babu yanda za a yi a koma ga Ubangijinsa. Shi ne mai dana nafsahu, ya tambayi kansa, yi ma kansa littafi, yana tambayi kansa, wani aikin kirki ne na yi ma kaina? To mu duka mu tambayi kanmu kamar yadda ya yin ga, wani abu ne kowanne mu ya yi irin wannan ya aje ma kansa. In ya tambayi kansa, me na yi yau? Wa amila lima ba'dal maut, she ya tashi ya aikata ayyuka na gari domin ya san abin da ke bayan mutuwansa. Wal ajizu, gajiyayyen mutum wanda zai gaji gobe kiyama, man atba'ahu nafsahu hawaha, wanda ke bin son zuciyarsa, da kuma kullum yana cewa na shiga aljanna. Kaga liman yayi mana hutuba, an ka gina ma Allah masallaci, Allah Ubangiji ya gina maka gida cikin gidan aljanna. To kai baka yi ba, kana tsammani gaba daya she ka je ka shiga. Kalla, aljanna bai samu face da aiki. Shi yasa muna taya ma limami, Allah Ubangiji ka baka wanda za su yi maka jagoranci su mara baya, masallacin na da haske haka har bayan rayuwarmu. Allah ya mana haka nan. اللهم لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وأنقذتنا وفرجت عنا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا.
لك الحمد كله ولك الملك كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم إنا نسألك من كل خير ونعوذ بك من كل شر. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. إلهنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا رب أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، مجيب دعوات المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة من عندك تغنينا عن رحمة من سواك يا رب العالمين. إلهي ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Addu'a da ya yi muna, ya buɗe muna wannan wanga farfadiya mai albarka. Allah ya saka da alheri. Ba da bata lokaci ba, insha Allah za mu acknowledge manyanmu da suka yi tare da mu nan. A taƙaice, imamu ya yi muna hutuba. Hutuban da imamu ya yi muna kuma, kagan maganganu da yake zattutuka ne masu tsada. I was inspired by the hutuba da imamu mu ya yi muna yau. But abin da zan faɗi ne, ba lalle in dai kaka ce wai in dai baka da kuɗi, a koko kana neman kuɗi ka gina masallacin from the first start up to ya kare. In ana gina masallaci, kai ya ka sa wani abu ciki, ka je ka sayi block a cement, ka zo ka sa ciki, alhamdulillah, kai ma ka yi gwargwadon naka. Amma Allah ya ba mu iko mu ma mu yi mu yi. Wanda ya muna wannan masallacin, Allah ya saka mai da alheri. Ba da bata lokaci ba, in ka duba nan, insha Allah muna da manyan sarakunanmu da suke tare da mu. Ok, shi ga babban sarkin namu kuma wanda yake Garadima, Garadima na unguwa kenan, shi ma yana tare da mu nan, Allah ya saka da alheri. Sa'an nan kuma ga Alhassan Jahula, shi ne yana tare da mu nan. Su ne waɗanda suke jagora na masallacin. Jama'a, yi mai takbir. Kotokoli dukka baki ɗaya na Japan Motors, mai suna Wuro Abdulrazak na ƙwarai. Sa'an nan kuma welfare chairman ne na High Council, shi ma yana nan tare da mu, Allah ya saka da alheri. Sa'an nan kuma ga ubanmu kuma dan uwanmu suna Wuro Rauf, shi ma yana tare da mu nan, Allah ya saka mai. Sa'an nan kuma ga ubanmu wanda yake sarki kenan na Dagombawa duka baki ɗaya, Japan Motors. Sa'an nan za mu zo ga manyan malumanmu, manyan malumanmu kuma da suka zo nan, muna yi muku addu'a, Allah ya saka da. Shi ne wanda yake chief imam na Nsuo Nanu gaba ɗaya. Ok, ga sarki kuma kenan, sarkin Fulanawa na Majo, shi ma Sarki Ismail, shi ma yana tare da mu nan, Allah ya saka da alheri. To alhamdulillah, to Allah ya saka da alheri. Ga babban malaminmu kuma Hajji Shu'aib, shi ma yana nan tare da mu, Allah ya saka da alheri. Sa'an nan babban malaminmu kuma wanda ya Shai Jamal Baba, to amma halifa ne, ko da yake ya umurci kanin nasa ya gudanar da aiki na halifanci, shi ma yana tare da mu na Shai Taufik, wanda saboda shi ne muke zaune nan. Yayana ne, malami ne wanda ya daɗe cikin neman ilimi garin Saudi Arabia. Babban malami ne wanda ya samu doctorate cikin karatu, Doctor of Quran kenan, mai suna Ashai Imam Musu kenan, kuma chief imam kenan kuma, insha Allah. Jama'a, mai kabbara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun ce ni ne chairman ko ba ka ba? To yanzu na control ka. Ka ji ko maganan ka yayi yawa. Kai ma ban ce kai magana ba, ka kai magana. Thank you very much. Ban son magana.
To alhamdulillah, yanzu gida ya zaunu tun da an samu jagora. Insha Allah, ba da bata lokaci ba, the one who is going to chair, be the chairman of the occasion, has given us the rules and the regulation. That alhamdulillah, we really appreciate accepting to be the chair of the occasion. Ba da bata lokaci ba, yanzu za mu zo welcome address. Wanda zai muna wannan yayana ne wanda yake shine imamu na wannan masallaci mai suna Ashai Imam Hassan Tahir shine wanda zai muna welcome address cikin karancin lokaci. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, muna yi ma sarakanmu marhaba da zuwa wannan taro mai albarka. Sarakai, sannunku da zuwa. Duk sarakan baki ɗaya muna muku marhaba. Sa'an nan muna yi ma manyanmu kuma na gwamnati marhaba, sannunku da zuwa. Muna yi ma malamai 'yan uwaye na hagu da dama marhaba, sannunku da zuwa. Muna yi ma manyan unguwan sannunku da zuwa. Mata da maza wanda suka zo wannan taro mai albarka, ba bar kowa ba. Ladan da ke cikin wannan taro, Allah ya sa kowa ya samu. Mu yi taro lafiya, mu kuma gama lafiya. Ta haka muna muku marhaba, muna marhaba da zuwanku da muka kira ku, kuka ansa kira. Wato kun yi aiki ne da magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dan uwanka na da taro ya kira ka, ka zo ka sharaka, akwai lada ciki. To, ladan da ke ciki, Allah ya ba mu duka baki daya. Allah ya sa mu taro lafiya kuma mu wase lafiya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Faddal.
Za mu kira MP mu kuma shine Deputy Road and Highways Minister mai suna Honorable Alhassan Suhuyini, shi ma briefly.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Let me acknowledge the presence of our distinguished imams and our chiefs and seek the blessings of Allah upon all of us herein gathered. May Allah accept our ibadah. I have been trying to improve my Hausa lessons through my brother Ramadan, but he cautioned me that on Fridays I should be careful speaking the Hausa language, especially when experts are gathered like this. And that is why I don't want to outdo my Hausa yet. But I just want to say that when I got the invitation to come here, I was a bit hesitant because of, one, the distance, and also because on Fridays, members of parliament usually file questions on their roads. And the Minister for Roads was going to be there to answer the questions, and I thought I should stay and support my minister to answer the questions. But upon second thought, I decided to honor the invitation to come. And how beautiful the decision was when I walked in and I saw my father, Alhaji Benny. He has been a father for a very long time and guided me throughout. I was so excited to see him seated because I didn't know he had any connection with this, you know, mosque. And every time I see him, I remember my father who has gone to Jannah because of what he did for him. May Allah grant them Jannatul Firdaus and make their stay there easier. Distinguished ladies and gentlemen, this is supposed to be a very short ceremony, especially because it's Ramadan. If you organize events and prolong it too much, you easily lose attention because our attention span is very short. But we all know the significance of what has happened here. Sadaqah al-Jariyah, and I'm sure our imams will speak to that later, is something that every Muslim should pray and aspire to do, at least in your lifetime. There are various forms, but this is an outstanding one. But if you are not capable of even doing this, I'm sure that our imams will show us the other ways that we can also contribute to the growth of Islam and also to our Akhirah when we are no more. But I want to thank this community. A mosque such as this is not just a building, it's a community.
It's unity. It represents unity of faith. And it's also a place where we gather to even inquire about each other's health and welfare. And so a building such as this represents a community. It represents the unity of faith that we all share. And we can only thank all those who made this possible. Yes, we know maybe one of us may have spearheaded it more, but he alone couldn't have even done it without the support of the community and without the support of all those who in various ways made it possible. May Allah reward everyone who has contributed to making this project a success. And may Allah reward our brother Alhaji Osman the more, expand his business and protect his family, and make it possible for him to do more of these contributions. In fact, in a conversation before we sat down, the member of parliament whispered to me that what is left is for us to ensure that the roads around here are tarred, if for nothing at all, to preserve the quality of these beautiful carpets in here. And I want to assure you, inshallah, inshallah, I want to assure you that working with our brother Alhaji Osman, we are going to make sure that we tar the roads around this area very, very soon, inshallah. At least that can be our contribution also to the Muslim Ummah. I'm particularly excited that our big brother is also here. I mean, he has done this in many ways, in many forms. And I can bet you that I'm sure before we leave here, you will have his intervention one way or the other. He's somebody who likes to operate in the shadows. He's always hiding himself from the good things that he does for the country in general and for the Muslim Ummah in particular. But today I'm going to break protocol by introducing him to the crowd here. Alhaji Amadu of Hisense, our big brother. We are grateful that you are here. He is in charge of Hisense. So let me do some small marketing. When you are going to buy any electrical gadget and you choose Hisense, you know you are contributing to the growth of Islam. You know you are contributing to the growth of Islam. So thank you very much, Alhaji Osman. Thank you very much, the community, 18 members of the Muslim community, for your support. And thank you very much for all those who have in various ways made this possible. May Allah grant us the best of his gifts, and may he continue to protect all those of us who are here to witness this beautiful event. Mr. Chairman, I thank you. I hope I haven't been too long. Thank you very much.
Jama'a, a takbir, a takbir. To, alhamdulillah, MP kuma minista, Allah ya saka alkhairi. Turanci dai kowa na ji. Abinda ya faɗi, ya yi murna ne sosai da abinda ya zo ya gani, har ma ya yi addu'a kamar Allah ya ba kowa duka ya iya yi irin wani abu aka. Dazu na yi wani magana dazu kamar firan da suka yi, ai kun ji shi da kan ya faɗi, don shi a yi addu'a aka hanyoyinmu cikin Adenta, in Allah ya yarda ya ba shi nasara ya yi muna wannan, insha Allah. Kuma cikin acknowledgement mu.
Barkanku da daɗin kai. Ina ce ma Sheikh Hassan barka da daɗin kai. Tun wurin na nan ana ta fama, yana ce Malam Umar ku yi addu'a, masallaci na ya saya. Yau alhamdulillah, Malam Hassan, an sa amana cikin hannunka. Allah taimakan ka rikan amana, Allah baka tsawon rai, Allah sa maka hannu. Muna roƙa Allah Ubangiji mai girma, jama'a unguwa duka baki ɗaya, Allah taimakansu. Da wanda ya cire wannan arziki aka yi wannan masallacin, Allah gina mai gida cikin aljanna. Allah gina mai gida cikin aljanna. Sarakai, Allah ja kwanakinku. Karfinku ne malumma. Ku mara ma malumanku baya. Allah ya taimakonku. Allah ya daga kafatanku. Kar ku yarda tsakaninku da maluma wani abu ya shiga. Ku yi ƙoƙari kuna mara musu, addini da gaskiya da ci gaba ya tabbata cikin unguwanninmu. Manya-manyan malumanmu, mu kuma muna roƙa Allah Ubangiji mai girma, Allah sa gaskiya ya fito akan harshenmu da zai taimaka al'umma duka baki ɗaya. Allah taimaka mu. Haka ne kuma kanninmu da suke cikin politics, abin da ya kama Muhammad Adam Ramadan, Allah ya yi maka jagora, Allah taimakanka, ladabin da kake da shi, da niyya na ƙwarai da kake shi, Allah sai Allah ya taimakanka, Allah sa maka hannu. Dan uwanmu Alhassan Suhumi, Suhumi ko Suhumi? Suhini.
Suhini. Na'am, to ba ni ke da Alhassan. To madalla, mai zuciya guda. Honorable Deputy Minister Mr. Alhassan, muna roƙi Allah Ubangiji mai girma, Allah ja kwanakinka, Allah taimakanka. Tun muna ganka cikin television har muka hadu da kai wurin alkhairi. Allah saka ma alkhairi. Jama'a duka baki daya muna yi addu'a. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا أمورنا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، يا أرحم الراحمين، أرحمنا في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة.
Mun gode ma imaminmu Sheikh Umar Biga da addu'an da ya yi muna. Yanzu za mu zo ga babban malamin namu Sheikh Taufik, shi ma cikin karancin lokaci, brief, ya yi muna addu'a, ya sa albarka cikin shi.
Salatu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. Aikin kirki yana da kyau. Sallah ba aikin kirki ba ne. Azumi ba aikin kirki ba ne. Hajji ba aikin kirki ba ne. Umarni ne daga Allah, ka yi shi dole kan kana musulmi. Amma bayan ka kasance musulmi, to ya kamata ka sa kanka cikin masu aikin kirki. In ji Allah, wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu, magana daban ne, wa amilus salihati, magana daban ne. Ilaihi yas'adu kalimut tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Magana daban-daban ne. Aikin kirki shi wannan bawan Allah ya yi yau, in bai yi ba Allah bai kamun shi, me yasa baka yi masallaci ba? Amma Allah ya kama mu duka as community, me yasa ba ku yi daki na ya zamto shi'ar ana gani ba? Amma sai ya gane kamar in ya yi, ya yi ma kanshi, jama'a sun ci amfani, ya samu alkhairi, sai ya yi. Yanzu jama'a anguwa za su ci amfanin aikin alkhairin da ya yi. Ka gaishe makwabcinka, ku zauna lafiya, aikin kirki ne. Ka ba yaro abinci, ka ba mutum abinci ya ci, aikin kirki ne. Shi yasa ina son ne mu musulmai mu zamto masu aikin kirki, ba ma musulmi kawai ba. Aikin kirkinmu kada ya saya kan musulmi kawai, ya getare wani musulmi. Wannan masallaci, wani makwabci nan, in za a yi kiran sallah sai yana damu shi, ya dame shi saboda karan speaker, amma ba yanda zai yi. Amma halinmu mu musulmai tare da shi ya yiwu ya zamto musulmi. Halayyanmu ba shi ne kiran sallanmu da yawan sallanmu ba, a'a, zamantakewanmu, inda za mu zauna da shi har ya gan lamarin Allah a jikinmu ya zama musulmi, shi ma aikin kirki ne. Kamar yadda chairman ya faɗi, yau Juma'a ne kuma cikin watan Ramadana, ba za a ja lokaci ba, ka zamto cikin wanda Allah ke cewa ta'awanu alal birri wattaqwa. Ku zamto cikin wa'anda ke taimako cikin aikin Allah da aikin tsoron Allah, kada a zamto cikin kishiyan haka. Na gode muku kwarai da wannan dama da aka bani na yin wannan magana. Allah ya saka ma wanda ya wannan wuri da alkhairi. Kuma da kuka zo nan kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Salamu alaikum.
To alhamdulillah, muna da manya tsakaninmu, ba lokaci, masu harka ne, amma saboda hidima na addini ya sa suke zaune, don shi bai kamace mu bata musu lokaci ba. To akan haka yanzu mun zo ga shi host wanda yake MP kenan na Adenta duka baki daya, shine wanda shi ma zai gwada wato murnan shi ya ba jama'a da abin da aka yi muna, insha Allah.
Imamanmu, sarakanmu, manyanmu, 'yan uwayena maza da mata, salamu alaikum. Chairman ya tun ba da warning kaman kada surutunmu ya yi yawa, ya sa comment na ya yi very short. Yau taruwanmu nan albarkacin hidima da Alhaji Usman ya yi ma anguwa. Ya nuna kishin addini sosai. Akwai wayansu da Allah ya musu buɗi, amma ba kowa ke da irin wanga kishi ba. Amma abin da zai sa kishin shi ya ƙara kwantar mai da hankali ne, kulli yaumin in ya bi kusa da masallacin ga, Ya ga masallacin yanda yake, ya sa hannu anguwa. Ya kamata yanda aka yi masallacin ga da kyau, mu ma mu mai da hankali mu duba masallacin, masallacin ya yi kyau haka. Amma a ce kamar an yi masallaci mai kyau haka an ba mu, an ƙare, kuma kowane dalura ya zo kai she a je kuma a ce mai kamar Alhaji she ka tanya dai, watakila ba zai mai daɗi ba. Ya sa mu duka mu gama hankulanmu, mu gama ƙoƙarinmu, in ya so mu bari masallacin ya zaunu haka. In ya so ya ƙara himmatar da shi yadda yake wani anguwa daban kuma in suna neman irin wanga taimako, in ya iya yi kuma ya yi muna. Ya sa addu'anmu ne Allah ya ƙara buɗa mai hanya, Allah ya buɗa mu mu duka hanya, Allah ya taimake mu albarkacin watan azumi da muke cikin ga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan yayana, senior na kuma ne parliament, Honorable Suhuyini, in bai yin abu bai faɗi. Ya sa tun da yake ya alkawalin kuma cikin masallaci ya alkawali kamar hanyoyin kusa da masallacin ga an yi, na imani kamar an dace, insha Allah Alhaji Suhuyini ya bari ai muna. Na gode. Na ji MC na ce hanyoyin mu Adenta duka. A'a, ba hanyoyin mu Adenta duka ba, kaɗan kaɗan. Ya fara da nan ga, in ya ƙare sannan mu duba wasu wajaje. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.
Wai idan ka gan teku, ganin ruwa ya kare. Muna da 'yan uwayenmu da suka biyo MP mu kuma, kaman Zongo Caucus coordinator mai suna Umar Faruk yana nan, insha Allah. Sa'an nan ga youth organizer kuma na Adenta duka mai suna Honorable Mukaddis, shi ma yana nan, da sauran waɗanda suka biyo su, dukkaninku baki daya, Allah ya saka muku da alheri. Yanzu za mu je wurin chairman wanda yake da chairman of the occasion. Iso abin da yake da shi da zai faɗi muna, insha Allah, shi ya faɗi muna.
Mun gode Ubangiji, Allah ya sa mun dace. Ina ji tafiya ya kai karshe. Kuma ya kai karshe, akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mu yi. Na farko, ya kamata mu nemi taimako game da shirin da malam ya bani. Shi yasa ina son inda sarari ya yiwu malam ya nemi mun wannan taimako, sannan magana na biyu mu yi, sannan mu gama in Allah ya yarda. Wannan kuma dan minti 2 ne, ko ba haka kace ba? Kace kana son taimako ba, to gashi nema.
To alhamdulillah, chairman, Allah ya saka ma chairman of the occasion, Allah ya saka mai da alkhairi. Kamar yadda muka faɗi, shi wanda ya gina muna masallacin ga, an riga an yi mai addu'a kuma Allah ya san da mai shi, mai suna Usman Musa, shine wanda ya yi wanga aiki. Jama'a, a kabbara mai. Kuma mutane na son su ganka, ba kana son, kai baka so. No. Chairman, with due respect, with due respect, people want to see him. With due respect, you will have to give us down. Ana bida gan shi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Don shi dole irin zama irin haka, mu ma muna bidan mu ci alhurma wata da kaman yau wannan rana. Don shi appeal for fund, muna neman kowa ya kudurta niyya mai kyau. Kai kuma ka cire kudi. Akwai abin da ke damun kowa, in ma ciwo ne wo, in ma talauci ne wo, in ma kake kana bida ka yi aure ne, duk abin da ke damun ka na neman biyan bukata. Sai annan kai kuma ka kudurta cikin zuciyanka kamar abin da dan uwanmu Usman ya yi ga, ni ma Allah ya sa ni ma yi. Don shi in dai wani ya ba mu 10,000 Ghana cedis, wallahi mun karbi. In an yi an ba mu 8,000, mun karbi. In an yi an ba mu 5,000, alhamdulillah. Domin saboda cikin hutuban imamu ya yi wasu zattutuka, yanzu an yi masallacin an kare, yanzu how to keep it clean, that is where the problem is.
You see, because of my training, I just can't. I can't. So you said it's not for appeal for fund, where you are to ask people to be just, you said just a contribute sadaka. So that is okay. Don't push people to that point. That's okay. So thank you very much. Sarki, don Allah min gafara. Allah ya sa mun dace. Na biyu kuma yana da muhimmanci kwarai game da shirin masallacin ga. Akwai wani da ya zamo aminin Haji Usman da ka introducing shi. Ana ce masa Alhaji Abu. Alhaji Abu, daga cikin taimakon da ya yi shine abin ga ya ake da suna generator da ke nan.
Yana yanzu haka yana Amerika, shi ne wanda ya sababinta ya sau. Ubangijin Allah ya biya sa. Ubangijin Allah ya sa mun dace. Ubangijin Allah muna taimako. Al'umma Annabi Muhammad, liman ya muna bayani duka ya kare a cikin hutubansa. Ba wani kwalliya da za a kara kai, wannan sako ya isa kowa ya ji ya je ya aiki. Ya ce muna wanda ya gina masallaci, Allah ya gina masa gida aljanna. Na biyu ya ce mu da ku duka muna da taimakon da za mu yi ma masallaci, kowanne ya yi kokari. Liman ya muna bayanu ya ƙare. Aikin da ke kan ni da kai shine ya za mu gyara wannan masallaci. Ubangijin Allah ya sa mun dace. Ubangijin Allah muna taimako. Jama'a, an yi zama mai tsawo. Ina son, saboda irin wannan dama da aka bani na chairmanship, ina son tsaya kai in ya so mu yanke zaman. Ubangijin Allah muna taimako, Ubangijin Allah muna muwafaka. Yanzu abin da nake so shine a kira muna wanda zai muna addu'a na karshe, in ya so mu juna sallama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Yasa yanzu kira min liman. Na'am. To shikenan. Tunda dai sarki ya ce yana da magana, to chairman na sallama. Amma sarki, kan lokaci ya yawa. Inda ya yi dan minti 2 sai mu tashi, domin muka yi wasa la'asar kuma ya kai mu nan ga. Kuma yau kuma Juma'a, akwai kuma bukatu, ga manya na zaune, ya kamata su koma. Yasa don Allah minti 2 sarauta, na tabbatar kai ka min haka nan.
Na farko mun gode ma Allah wanda ya tara mu a nan. Sai mu gode masa da ya sa muka samu wanga masallaci a anguwan ga. Mun gode ma Allah kan haka. Kuma muna gode wanda ya bari harkar su ya zo ya zama nan ga. Mun gode ma kowa, Allah ya saka ma kowa alheri. Allah ya taimake mu. Short message nake da shi shine zai je ba politician mu, Special Alhassan Suhuyini, Deputy Minister of Road, sannan Honorable Ramadan mu. Short message muke da shi, batun road na yi, muna so mu gan an implement issue nan. Kuma mun need gototi within the community. At least community 18 ga da a samu gota, hanyoyin na yi gototin duka, a sa mun asphalt kamar ka promise. Allah sa ka yi kai. Allah sa promise ka ne zo real. Don wannan zai faranta mana rai. Sannan na biyu, yaranmu sun kare school, suna da waɗansu graduates ne suna nan unguwa, suna need aiki. Ka yaran musulmi muka samu aikin nan, musulunci kuma ya ci gaba. Tunda Allah ya sa muna da ku gaba as MPs, ya fi ku duba yaran musulmai mu su samu aiki, su samu su daga addinin musulunci bisa. Saboda short message mu kenan. Ku duba muna unguwan mu, yaran mu ku bar su samu aiki na yi. Da wannan zai daga musulunci gaba. Sa magana na kenan. Na gode. Salamu alaikum.
Allah ya sa mun dace. Ai kaga na gaya maka manyan nan suna da bukatu, suna son su gudu. Shi yasa kaga nake ta rikewa. Kuma ban son, ina son gaisuwan wanga ya shiga, ya musu godiya, sa'an nan su wuce. Ka gani ko? Shi yasa da malam zo ka yi godiyanka. Domin honorable zai maka godiya ne sannan ka tashi.
Za mu yi godiya mu ba kowa wanda ya zo nan. Za mu soma da honorable MPs mu. Da muna so mu yi Turanci, amma abin nan kowa na Hausa ne. Diyana ma ya yi Hausa, amma ran Juma'a bai Hausa da su bai yawa ba. Mun gode ma kowa, sarakinmu na unguwa, mun gode muku da kuka zo. Honorable, hanyarmu na nisa. Malam Imam Hassan, mun gode maka. Masallacin na jiya da wani daki kankani ne, very small dome muke ciki, ana sallah. Za ka zo ma, rigan da za ka yi, kana careful ne, kar rigan na ya zo yi dirty. Amma yanzu, unassuming philanthropist, unassuming philanthropist, domin mu ba mu san shi ba. Ni haka ban taba gamu da shi ba. Muna nan ya soma zai gina muna, ya gina muna magnificent mosque da ya ba mu duka darajar unguwan ga. Ina na shekaran jiya, school da muke da su kusa, Tonawa ne. Headmistress ya zo wajena, wai Alhaji, kada wuce. A'a, kada wuce, kada wuce. Na kare mu. Ya zo wajena, wai Alhaji, wani ke gyara hanyar mu na, na ji wai shi ya yi masallaci. Sai na ce, eh. Wai Alhaji, ka gaya mai kuma ina mai addu'a kullum. Allah ya kara mai abin da yake yi. Ba musulma ma ba ne, wannan Christian ne. Zan zo wajen diyana Alhaji Suhuyini. Wai ni babansu ne, ya ba mutane mamaki.
Gaskiya ne. Na te Tamale sometime on an official program. So Alhaji Suhuyini ya zo mini, very handsome young man. Da ya zo wai, "Baba, ina so ka yi mini wani hidima." Na ce, "Menene?" Ya gaya mini abin da ke so. To Allah kuma ya bar muka yi. To da muka yi na, baban Alhaji Suhuyini sunansa Alhassan. Ya zo ya gaya mini kuma, "Mai sunana, na sa diyana hannunka, ka duba mini yaron nan." Abin Allah zai yi kuma bai daɗe ba ya bar duniya. Allah ya bari futa, Allah ya sa su cikin aljanna. Tun ran da ya faɗi wannan, samari na bai sun faɗi, na faɗi. Kowane wata abin da zai ba baban na ina aiko mini. Wata yake ina bani abinci, ban ɓoye, ina faɗi. Yana bani shinkafa, ina bani komi.
Addu'an ƙarshe, da ka muna addu'a ne, ba magana, just addu'a. Thank you. Just be seated. Malam, ka yi addu'a.
Addu'a kawai. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت، الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل حياة زيادة لنا في كل خير، واجعل موتا راحة لنا من كل شر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلوا على رسول الكريم.
I wish every Muslim a happy Ramadan. Let's take advantage of this before it leaves us, because we are not guaranteed another year. I mean, it's 29 or 30 days in one's life in a whole year. It can be tiring, it can be tasking, but remember how you miss it when it is ending and make the best out of it. May Allah make it easy for us and may Allah accept our ibadahs. Happy Ramadan to everyone.
Ba shakka muna cikin murna. Mun yi murna, musulmai duka su yi murna. Abin murna kuma ya same mu, sai sa muka yi murna. Wannan baiwa da Allah ya mana ta hanyar bawan Allah Mr. Usman Musa ya yi wannan aikin, to Allah ya saka mai da alkhairi. Sa'annan kuma waɗanda muka kira su zo su taya mu murna abin da muka samu na alkhairi suka zo, akwai lada ciki, Allah ya ba su. Sa'annan kuma muna roƙon Allah ya sa mu samu irin haka da yawa, mu samu kuma mutane masu kuɗi, masu zuciyan yi irin haka. Allah ya sa mu samu da yawa irinsu. Shin da yi Allah ya saka mai da alkhairi. Da ni da ku duka, ladan da ke ciki Allah ya ba mu. Wurin aikin kowa Allah ya sa alkhairi. Allah ya Ubangiji, duk inda musulmi yake, Allah ka biya buƙatar. Allah ya Ubangiji, muna roƙonka ka daga musulunci, ka daga musulmai, ka daga musulunci, ka daga musulmai. Dama musulunci, Islam is the fastest growing religion. So ko ya aka yi, inda Allah ya ce mun kai musulmai, mun kai. Allah ya kai mu wurin.
Yeah, I used to pray here. I normally pray Fajr here every day, and it was a small mosque. So one day I was there, and one of the young imams came to me and said they want to rebuild the mosque, and say they want to rebuild the mosque. So I told them to give me the drawing, and they brought the drawing, and that is how it started. And growing up, my passion has been to be doing things for God. And then, you know, just trying to do my best to serve Islamic religion. Yeah, as a Muslim, we know doing things good for the religion I think it is in Quran. God himself says that, "Who will loan me, and then I will pay him back in this dunya and hereafter." So if you can afford to do it, why not? Who will not want to give his creator a loan to be paid in this world and to be paid in hereafter? So that motivated me. And I accept that as a young boy at the age of 11, my father died. At the age of 16, my mother also passed away. And my only grandmother, who was taking care of me, just passed away in 2023. And as a Muslim, I know there's what we call Sadaqatul Jariyah. So I intend doing this, a lot of this, for it to get to them because they didn't live to see me as Osman today. And I believe that what I am doing today will get to them in their graves and wherever they are. That's one of the factors that motivated me.
No doubt you have that name, Osman, as one of the Caliph's name. After mosque, what again? Because the community needs a lot. After mosque, where again?
As a matter of fact, as a young boy and a businessman, I do a lot for community when it comes to, you know, Islam. I do a lot for charity. I do look after a lot of orphans in paying their school fees, so many things, because it is good we the young ones who can afford. And I also do this to motivate my colleagues who are yet to get to this level and who are already in it, and those who are above me. We are not doing this just because we want to show off. We want to stand as an example or ambassadors to the messenger, so that the message will get to people who can afford in this religion to be able to do more and better than this. We are not doing this because we have it, but it's sacrifice. I could have done something else that is good for world and then that is good for myself. But we sacrificing to do this is an example for those who are richer than us, those who are like us, and those who are yet to get to us.
I want you to send a message across, and that has to do with the teeming youth. For one way or the other, some might have completed schooling, but no job. And at the end, they become aimless, redundant to the community and to the family as a whole. I want you to send a strong message to the youth that are watching.
One thing about life is that growing up, you should know that you have to fight for yourself. Nobody has to do it for you. And God Himself says that what a believer thinks of himself is what He, Allah, is going to honor him. So growing up, you should be your own motivation factor. Things that are negative, you say no. Things that are positive, you say yes to it. You could do anything that you want if you say no to failure. And when you try and fail, that is never the end. When you try and fail, try again and keep trying. You will hit on it. And we should hold on to Allah. Nobody is perfect. I myself am not perfect. The Imam here is not perfect. But let's keep praying and asking forgiveness and keep working hard. Through that, we'll achieve what we want. And just say, I'll stress on it again, just say, "No, I will not fail." And you will achieve it and be successful.
Hafiz TV, unique every day.